Mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka ku da sake fito da mu a cikin shirin namu na Duniyar Kannywood. Shi da muke zakulo muku mashahurai a masana'antar shirya fina-finan Hausa, kama daga kan daraktoci, editoci, mawaƙa, masu shirya fina-finai da masu jaruman a cikin shirin fina-finan Hausa. A yau a cikin wannan masana'anta mun ɗauko muku wani zaƙaƙuri kuma fasihin mawaƙi wanda aka daɗe ana damawa da shi a cikin wannan masana'anta, kuma har a yau ma ana yi da shi a cikin wannan masana'anta. Wannan ba kowa ba ne illa mu ce muku Malam Abubakar Sani Ɗan Hausa. Malam Abubakar Sani Ɗan Hausa, a madadin masu kallo mu ne muka barka da shiga wannan shiri.
To, barkanmu dai.
To, masu kallo, shirin na ko mu ce masu kallo za su so su ji waye Malam Abubakar Sani Ɗan Hausa, wato takaitaccen tarihinka.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji daga bakin shi mai gabatarwa, sunana Abubakar Sani, wasu suna ce man Ɗan Hausa. Abubakar Sani dai mutumin Kano ne, an haife ni a garin Kano, na yi karatun primary, secondary, na yi karatun addini duka a jihata ta Kano. Daga bisani kuma na shiga ƙarin karatu na jami'a wanda na yi a jami'ar Maitama Sule, wadda kuka fi sani da jami'ar Northwest. Yanzu kuma ina BUK, ina ƙara karatu a ɓangaren aikin jarida, wato mass communication. A can kuma jami'ar Maitama na yi a kan film and television. Kuma a nan nake harkar kasuwanci na, kuma kowa da ya sani ni mawaƙi ne a harkar fina-finan Hausa da ma duka wani ɓangare, tallace-tallace, siyasa da shauransu dai. A harkar waƙa ba inda bana taka rawa. To, tarihi na a ɗan kaɗan kenan daga cikin tarihi na.
To, Malam Abubakar Sani Ɗan Hausa.
Na'am.
A daidai gaɓar da ka ce ka yi karatu a har na jami'a, kusan jami'o'i guda biyu.
Na'am.
Za mu so ka ɗan ƙara buɗa masu kallo wannan gaɓar. Shin ka yi karatun ne kafin ka shiga harkar waƙa, ko kuma daga baya ne kana cikin masana'antar ka ji kana buƙatar ka ƙaro karatu domin inganta sana'arka ta waƙa?
Ina, ai ita waƙa tun lokacin ina ɗan secondary na fara waƙa. Kuma har na zo na shiga jami'a ina waƙa. Kuma har na gama ina waƙa. In Allah yadda. Tunda gaskiya duk matakin da na kai, hatta siyasar ma waƙa ce ta jawo ni ciki. Tun ina mawaƙin siyasa har ma na zama ɗan siyasa ɗin duka. Har da harkar ma rajin kare haƙƙin ɗan adam duk ina ciki. Don ni na ambassador ne sukutum, Ambassador Abubakar Sani ne akan harkar kare haƙƙin ɗan adam da kuma zaman lafiya, peace ambassador, human right, peace and human right.
Ambassador, wato rajin kare haƙƙin bil'adama da kuma wanzar da zaman
Da zaman lafiya. Na'am, kuma duk sanadin waƙa.
To Malam Abubakar, kawo zuwa yanzu.
Na'am.
Ka yi waƙoƙi kamar guda nawa a cikin wannan masana'anta?
Da yawa.
Ba adadi.
Kawai da adadi amma da yawa.
To gaskiya wannan shi ne. To amma ka yi wasu waƙoƙi wanda a baya sun ja hankalin al'umma sosai matuƙa.
Haka.
Akwai waƙoƙi irin su Zakka, Sa'a, Ƙwalilanku, Katafare, Gobe da Nisa, Charmagade, Yar Fim, Ƙwalla.
Da yawa.
Ga dai su nan barkatai.
Na'am.
Wace waƙa ce ta kasance silar ɗaukaka, ko kuma wacce ka fi so a cikin wannan waƙa?
To duka silar ɗaukaka ta ne su. Akwai kuma waɗanda ka ambata wanda already sun zo sun tarar na ɗaukaka ɗin. Amma waƙoƙin da suka zama silar ɗaukaka ta, ai tun yanzu inda zan faɗe su da yawa, majiya waƙoƙin yanzu ba lallai ma sun san su ba. Tsofaffin waƙoƙi ne da yawa. Don sau tari in na faɗi waƙa ma ni na yi ta, wasu ba ma sa sanin cewa ni na yi ta, gani suke ni kaina waƙar ta girme ni. Domin ba su san ma wa ya yi ta ba, su dai sun ji waƙa. Dan in dai kai baka wuce shekara 25 ba, za ka ce tun kana yaro kake jin waƙoƙi na.
Gaskiya wannan haka yake. To amma a wannan gaɓa dai za mu so, ka san an ce waiwaye adon tafiya.
Haka.
Da kuma tsohuwar zuma ake magani.
Haka ne.
A bayyana masu sauraro wace waƙa ce ta kasance silar fitowarka a duniya ko a cikin wannan masana'anta ta.
To kamar waƙar A Yare Mun Kame Soyayya da ni da ke mun koma da waya, kamar Aisha kashi na biyu, kamar Yakana Yare Muna ta Soyayya Wasu Ko Suna ta Jayayya, kamar su Gyale Ɗanɗana Riyal Lilo, kamar su Ladab, wannan waƙar ta fim ɗin nan Ladab. Ga su nan dai da yawa, da yawa, da yawa, da yawa dai.
To bari ni in zaɓi bakandamiyar ta, wato Kwalelanku.
To tunda ka ce bakandamiyarka, ka bata a bakandamiyarka ɗin. In dai da mai niyya ya taso ya zo ya kalli kalar kwalehele, aha aha, mi kwalehele, aha aha, kwalehele.
To kowane mawaƙi za ka ga akwai inda ya fi karkata wajen waƙoƙinsa, musamman in ka ɗauki al'amuran yau da kullum. Wani yakan ɗauki waƙoƙin faɗakarwa, wani yakan ɗauki siyasa, wani yakan ɗauki zamantakewa, wani yakan ɗauki soyayya, wani sarauta, wani siyasa da dai sauransu. Muna so mu ji malamin shi wane fannin ya fi karkata zuwa gare shi.
Dukka wanda ka faɗi ba wanda ba na yi, har wanda baka faɗi ba ma ina yi.
To Malam Abubakar, a wannan zamanin za ka ga waƙoƙi ana yin su barkatai, wato sakakab da yawa babu adadi, amma kuma sai dai ba sa samun tasiri ko kuma dogon zango na yayi idan muka kwatanta su da na da. A ganinka me yake janyo hakan a cikin wannan masana'anta?
To maganar gaskiya, tun abin da zan so in tunatar da kai ko kuma in gaya wa masu kallonmu da sauraronmu cewa tun daga lokacin da kake sauraron waƙoƙi, ka saka ta da, ka saka ta yanzu, ka san da bambanci. Bambancin shine akwai a rubutu, akwai bambanci a ma'ana, akwai bambanci a maɗaukai na waƙar. Shin a kan ma me ake waƙar?
Idan aka tafi ilimin waƙa.
In aka tafi ilimin waƙa. To tun a nan, so tari yanzu ma za ka ji ba ma waƙa ake ji ba. Ban ce duka ba. Kamar wata waƙa da Breaker, yaron nan Breaker ya yi kwanan nan, ai waƙa mai ma'ana. Shi kansa ban ce ya san ma me yayi ba a cikin waƙar. Kaga ba za a tara a ce duka ba. Amma maganar gaskiya, dole ne mawaƙanmu su samu wannan matsala domin ba su bi ta hanyar ma da za su zama mawaƙan ba kawai suke yi. Akwai wani ɗan effect da ake faɗi, auto-tune, wani da ake sakawa a muryar mutum kana jin shi rararara. Wani da ya je ya rubuta son ransa, ya shiga studio ya rera waƙa, an saka mai wani effect ɗin, muryarsa ta yi zaƙi, ya yi loki ya saki waƙar, an ji ta a gari farar sau ɗaya, wanda bai taɓa tuna shi ba zai iya faɗin ma me dalilin da ya sa aka ji waƙar ba. Kawai sai ya ɗauka cewa shi mawaƙi ne ya kai daidai yake ma da asalin mawaƙan da suka je watakila suka koyo a gurin waɗanda su karanta ta suka yi. So sai malamanta sai dinga jin cewa daidai yake da su. Alhalin jiya ana waƙa kawai ya zo ya kama rubutawa, ya ɗauko kalma a waƙar wancan, ya ɗauko a wancan, ya ɗauko a wancan, ya haɗa, ita shi waƙa. Wanda sau tari ma in an turo ɗalibai su yi wani aiki project irin na ilimin jami'a akan waƙoƙinsu, in ɗaliban suna neman su sai kaga ana tsallan baɗake da su suna gudu, domin ba za su iya kare wannan waƙar tasu ba, ba za su iya defending ɗinta ba, saboda ba su san me suke ba. In ka kula har yanzu da waƙoƙinmu suke ta kokawa, waƙoƙinmu na shekara 15, 20 sun kasa ka da su. Amma yanzu yaro in yayi waƙa ta daɗe tana shura, ka ji ta yi shekara ɗaya. Da yayo wata guda ɗaya sai ta kwaɗe waccan a daina ji, maimakon a ji waccan a mazauninta na wannan waƙar, wadda ya yo sabuwa kuma a ji ta a wannan mazaunin nata, duka su tashi su yi tafiya. Ba ƙwarewa, ba sanin ilimin abin. Ina ganin waƙoƙin Shata, akwai wanda waƙoƙin Shata sun girmi iyayenmu ma, su Ɗan Anace, su Ɗan Maraya da makamantansu. Amma in ka kula har yanzu ana jin waƙoƙinsu. Har yanzu ana jin waƙoƙinsu, ba su faɗi ba. Don haka ina ganin rashin zuwa ka koya a gurin waɗanda suka san abin shi ma zai iya ba da wannan matsalar ta da kaya abu ya tumbule ya faɗi. Ya zamana kai baka mori waƙar da kai ba, ba ma ka san me kai ba, al'ummar da kai dan ita bata mora ba. So tari akan yi waƙa a tari gaɓa akan waƙa. Me gaɓa? Yanzu me ake yayi? Ana yayin wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe. Sai mawaƙi ya zo ya yi waƙa ya la'anci fyaɗe, ya la'anci masu fyaɗe. Ya wayar da kai me yake kawo a yi fyaɗe, me yake sa a yi fyaɗe, wace illa mai fyaɗe ya samar ga al'umma, sannan wace illa ya saka kansa, wace illa ya saka wacce yarinyar da ya yi wa, me makomarsa duniya da kiyama.
Ka nuna abun, ka gurɓata shi a waƙe. Haka mutum yake cika ya zama mawaƙi. A'a, harkar ta'addanci ta yawa, wace hanya za ka bi ka wayar da kan matasa cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne ba? Kuma wace hanya za ka bi ka ganar da shugabanni me ya kawo waccan harkar? Ta iya yiwa rashin ilimi ne ko rashin sana'ar yi ne duk ta samar da wannan. Ka wayaro da shugabanni kai a kan su dage su kawo ƙarshen wannan abu, sannan ka wayarwa da matasa kai akan an kawo musu tallan wannan abun su daina yi. Duk a waƙa. Shi fa mawaƙi ba ɗan nishaɗi ba ne ba kawai. Eh, akwai waƙa ta nishaɗi, amma ana so kullum ka tari gaɓa ka yi waƙa a kanta don al'ummarka. Kai ma in ka mutu a rubuta sunanka da ɗanyen gwal. Akwai titi Alaƙilu, Alaƙilin nan mawaƙi ne. Akwai titi Isa Kaita, akwai Shagari mawaƙi ne, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shine shugaban ƙasa na farko a tsarin demokarasi, mawaƙi ne. Ga sunan da yawa, za ka ji sunansa ana ɗagawa, kai za ka zaci ma wani shugabanci suka yi a ƙasa, kawai saboda sun ba da gudunmuwa ta harkar harshensu. To kaga da bambanci da mawaƙa na yanzu da kuma irin na da.
To kamar yadda dai ka faɗa a baya, akwai malaman waƙa na jami'o'i da sauransu ko ɓangaren nazarin waƙa da ake kaiwa ita wannan waƙa wajen su duba ta, su tace ta kuma kafin a yi ta. Shin mawaƙan namu na yanzu suna ƙoƙarin su kai wa'annan waƙoƙi nasu ga wa'annan malamai domin sanin ma waƙar da za a yi ita kanta ina ta dosa ko me za ta haifar in an yi ta?
A misali yanzu, abin da ya sa na kawo maka wannan, yanzu waƙa ta shiga tsarin ilimi na duniya. Tun ma ba yanzu ba, tun ba yanzu ba za ka yi waƙa mai ma'ana, malami zai kalli waƙar, a saka ta gaban ɗalibai, a sa su su je su nemo waƙar, su nazarci waƙar, a ba su aiki a kan waƙar domin su samu kyakkyawan sakamako a tsarin karatunsu na jami'a. Idan baka zauna ka rubuta abin da ya kamata ba, ba za a saurari waƙarka ba. Idan kuma ka rubuta abin da ya kamata, sai wani ya je ya ƙari karatun sama. Su Dr. Mamman Shata, su Dr. Ɗan Maraya, ai duk a wannan layin suka samu daktarin digiri a harkar waƙa. Kuma har yanzu duniya a tarihin waƙar duniya ba za ta manta da su ba. Ko ni na ana gayyata ta jami'a na je na yi fiɗa a kan waƙoƙina. Akwai makarantu da yawa da an gayyace ni, za a yi taimaka tambayoyi rutututututu, ka ji tambaya wannan ya mako ma tambaya, wannan ya mako ma tambaya, kuma dole ka amsa tunda kai ka rubuta suka nazarta su kuma. To idan baka san me kake yi ba, sai a ƙure ka. So ya kamata mawaƙanmu su tsaya su laƙanci abin da suke a tsarin ilimi, ba kawai a tsarin nishaɗi ba, saboda waƙa ta wuce duk inda suke tunani. Jahili baya waƙa.
To wane irin ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan sana'a taka ta waƙa?
To ba a cewa babu, amma dai idan ka yi la'akari da nasarar da aka samu, misali a 100 an samu nasara 90, ƙalubale 10, ai wannan ƙalubalen ba za a kalle shi ba, sai ka ɗauka ma babu kawai. Tunda nasara 90, ƙalubale 10. Duk nasarar da ake buƙata wallahi na same ta. Duk abin da ake so a zama, na zama sanadin waƙa. Duk abin da ɗan adam yake so ya samu a rayuwarsa daidai daidai dai, ba wai ya ɗage ba, na same shi. Kako nasara ta cika.
Ka koma fannin nasarori, wani irin nasarori aka samu a cikin wannan sana'a ta waƙa?
Ai duk wata nasara da kake tunanin ɗan adam ya same ta, wala yin nasara ta ɓangaren addini ko auratayya ko kasuwanci ko wani muhimmin wata lambar yabo da za ka samu daga jami'o'i zuwa ƙungiyoyi da makamantansu, na same su. Na gina gida, na hau mota, na hau mota har na gaji, na je Makka, na yi aure. Duk kai hatta sana'ar da nake yi ta harkar boutique da nake saya, kantina da na buɗe, Duk abin da na samu silar waƙa ne. Eh, shine na gaya maka ina harkar suturu na sawa. Sannan kuma ni ma ɗan jarida ne irin ka.
To ya batun aure fa? Malam Abubakar yana da aure kuwa?
Ina da aure, ina da 'ya'ya kamar ai na gaya maka a cikin nasarorina da na samu.
A yanzu masu kallo ba mu sani ba za su so su ji ko akwai wata waƙa da kake masa tanadi sabuwa wacce ita ma idan ka sake ta za ta ƙara ratsa zukatan masoyan naka?
Insha Allahu akwai ta, ko da ban yi ta ba akwai ta a zuciyata kuma zan yi ta.
To Malam Abubakar, wace shawara kake da ita ga 'yan uwanka mawaƙa a cikin wannan masana'anta?
To kusan hirar ta gaba ɗaya shawara ce dai kusan na ba su a fakaice. 'Yan uwana mawaƙa, ku tashi ku nemi ilimin abin da kuke yi. Duk abin da ka yi shi a bisa doron ilimi, to lallai lallai har bayan bayanka za ka ci moriyarsa, 'ya'yanka su ci moriyarsa, 'yan uwanka su ci moriyarsa. A dinga alfahari da sunanka, jikan jikanka ma ya zo yana laƙabewa a jikin sunanka don ya ci moriyar sunanka. Lallai lallai mu tashi mu nemi ilimi akan abin da muke, ba kawai mu yi a zo a ji a ce ta yi daɗi ko a ganta a TV bidiyo a ce ta yi kyau ba. A'a, ka miƙa saƙo ya je inda ka tura shi bisa doron ilimi. Shawarar da zan ba mu kenan.
A ƙarshe, saboda yanayin lokaci, wani irin saƙo kake da shi zuwa ga masoyanka?
To masoyana, kullum ina godiya, kuma a yi haƙuri da duk abin da muka ji na kuskure. Ya sau tari mukan saka lambobin wayarmu, yanzu ma kuma abin ya yi sauƙi ma gashi nan cikin sauƙi. Idan ka shiga kamar Facebook ko Instagram ko WhatsApp ko makamanta haka, ba shi da wahala ka gano mutumin nan da kake so kake sauraron shi, za ka iya ba shi shawara ta wannan gurin. Saboda haka kullum muna alfahari da ku, don ku muke yi, kuma muna so da Allah da Annabi a ci gaba da haƙuri da mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mu duka duka a nan shirin namu na Duniyar Kannywood na wannan rana zai dasa aya. A madadin babban bakonmu da ya samu halartar wannan shiri, wato Malam Abubakar Sani Dan Hausa, mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, muke masa fatan Allah mai da shi gida lafiya. Ni kuma Abbas Adam Abbas da na gabatar da shirin nake cewa kasance cikin ƙoshin lafiya, sai wani makon ku tara a shiri na gaba. Allah ya sa da mu da alkhairinsa. Amin summa amin.